Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أجارني الله وإياكم منها. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi, ya ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci namu mai albarka, a wannan zaure namu, majalisi namu, dandalinmu mai albarka na hasada ga mai rabo taki ne, a wannan tasha tamu mai albarka mai ɗimbin tarin alkhairi, tashar African TV 3, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai mai iko da ƙudura da irada, wanda ya dawo da mu, ya raya mu, ya tsawaita rayuwarmu, ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, a inda muke jin bayanai da darussa da abubuwan wa'azi da la'akari da jan kunne da kuma abubuwan da za su amfane mu a rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta gobe kiyama. Abubuwan da za su amfane mu tun muna yara har mu koma samari, har mu koma dattawa, har mu zamanto tun muna talakawa har mu koma masu mulki. A cikin kisan tarihin Annabi Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa da iyayensa. A wancan zaman namu mun ɗauko bayani, mun dasa aya ne a inda za mu tashi, a inda Annabi Yusuf yanzu ya zamanto matashi, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Yayin da Annabi Yusuf ya girma, ya balaga, ya zamanto baligi matashi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi annabci da kuma ilimin addinin musulunci, ilimin sanin fassaran mafarkai kala-kala. Dama mutum idan ya kai shekara balaga a shudda hudin nan, shine mutum ya kai shekara 40, kamar yadda malamai suka yi bayani. Allah yakan aiko annabawansa da manzanni ya ba su saƙo, ya musu wahayi a lokacin da suka kai Shekara 40. Shekara 40 ɗin nan shine ashud, wato lokacin da mutum ya kai wato girman shi ya cika, ya zamanto mai cikakken hankali da kamala. A cikin Suratul Ahqaf Allah yana cewa wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidai wa an a'mala salihan tardahu. Allah maɗaukakin sarki a wannan aya ya ce mun yi wa ɗan mutum wasiya da jan kunne game da iyayensa, ya zamanto mai kyautata musu kyautatawa. Domin mahaifiyar shi ta ɗauke shi, ta ɗauki cikin shi cikin wahala, sannan ta haife shi cikin wahala. Da cikinsa, da haifansa, da shayar da shi, da yaye shi, duka Allah ce 30 shaharan, a cikin wata 30 ne waɗannan abubuwan ke faruwa. Hatta idza balagha ashuddahu, har lokacin da ya kai ƙarfinsa, sai ya ce rabbi auzi'ni wa balaga 40 sanata, ya kai shekara 40. Ashudda anan shine mutum ya kai shekara 40. To yayin da Annabi Yusuf ya kai shekara 40 yanzu ya zamanto matashi, matashi gashi nan kyakkyawa mai ƙoshin lafiya, sai ya faɗa wata kuma jarabawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Jarabawar ita ce menene? Ita ce fitinan mata. Ita ce fitinan mata. Mu iya tunawa Annabi Yusuf ya zo gidan wannan sarkin Misira ne a matsayin shi na bawa ko mai aiki a gidan, a inda mai gidan ya ce wa matar tasa akrimi mathwahu, ki girmama, ki kyautata masa, ki karrama shi, ki karrama mu'amala da kyautata masa. Asa an yanfa'ana, takan yi ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. An kyautata wa Annabi Yusuf, an nuna masa karamci, an riƙe shi riƙo mai kyau da tarbiyya mai kyau aka nuna masa. Amma sai gashi da ya balaga ɗin ya girma, sai ya zamanto matan wannan mutumin ita ce ta fara neman shi kuma da alfasha, wal iyazu billah. Bi ma'ana Annabi Yusuf sai ya faɗa jarabawa irin ta mata. Allah maɗaukakin sarki ya ce warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta lak. Sai wannan matan sai ta nemi Annabi Yusuf ya kwanta da ita, ya yi zina da ita, ya yi alfasha da ita. Ta kira Annabi Yusuf a matsayin shi na ma'aikacin gida, na yaron gida, na yaron gida. Domin ta kira shi ɗaki kamar za ta sa shi aiki. Wa ghallaqatil abwaba, ta rurrufe ƙofofi gaba ɗaya, ta rurrufe tagogin gida gaba ɗaya. Wa qalat haytalak, ta shirya kanta yanda dai wato mace take bawa ɗa namiji kanta, hakanan ta shirya masa shirin kwanciya da saduwa tsakanin namiji da na mace. Qalal haytalak, ta ce bismillah, gani zo ka fara. Shi kuma da buɗan bakinsa qala ma'azallah, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya tsare ni, bi ma'ana a'udhu billahi, Allah Ubangiji ya tsare ni. Innahu rabbi, mai gidan kiɗin nan lallai Ubangiji na ne, ahsana mathwaya, ya kyautata riƙona, ya kyautata mun, ya bani abin da nike so, ya mun kyakkyawar riƙo da amana da girmama da karamci. Ne kuma bai dace in yi wannan abun da ke ba. Innahu rabbi ahsana mathwaya, dama Ubangiji na ne, mai gidana ne, ya kyautata riƙona. Saboda haka innahu la yuflihu zalimun, duk wanda zai ci amanan wanda ya kyautata masa, to ya yi butulci, ya zamanto azzalimin da ya zalunci kanshi. Shi kuma wanda ya zalunci kanshi ya yi butulci, to la yuflihu, baya taɓa cin nasara. Saboda menene? Saboda cin amana ne. Wa idza atumina khana, idan mutum aka amince masa, aka yadda da shi, khana, sai ya riƙa ha'intan masu wannan gidan, sai ya riƙa ha'intansu. Mutuna Annabi Yusuf alaihi salam, yan uwan shi ne suka ha'ince shi, sannan suka ha'inci babansu, suka zo ya shiga wannan halin. Allah Maɗaukakin sarki ya fidda shi, ya koma hannun wanda ya kyautata masa. Ta ya za a yi shi ya ha'ince shi, ya ci amanansa? Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa ayatul munafiki thalatha, alamomin munafiki guda uku ne. Daga cikinsu wa idza atumina khana, idan aka amince masa, aka yadda da shi, khana, sai ya ci amana, ya yi yaudara, ya ha'inci wannan. Kun ga bi ma'ana bai kamata ya ha'inci wanda ya kyautata masa ba. Yau mutane nawa ne suke shigo da masu aiki gidansu? Mutane nawa ne masu hali, masu kuɗi, masu wadata da za su ɗauko direban matansu ya riƙa tuka matansu, yana kai su anguwa, yana kai su kasuwa? Mutane nawa ne suke ɗauko mai tuka ‘ya'yansu ya riƙa kai su makaranta ko ya riƙa kai su inda suke so? Mutane nawa ne suke ɗauko mutane su sanya su a gidansu da sunan mai musu wanki da guga? Mutane nawa ne suke ɗauko mutane su cusa a cikin gidajensu da sunan mai dafa musu abinci? Mutane nawa ne suke ɗauko waɗansu mutane su cusa a gidansu da sunan mai gyara musu fulawa, gadina wanda yake yanka musu fulawa ya gyara ta? Amma ka samu a lokacin da baya nan ya zo yana neman matan wannan mutumin, ko matan ta neme shi, wal iyazu billah, kamar yadda Allah ya jarabci wannan Imra'atul Azizi, kamar yadda malamai suke ce ita ce Zulaikha, ta nemi Annabi Yusuf, a inda shi kuma ya ce ma'azallah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu adh-dhalimun. Mutane nawa ne zaka samu in sun fita sun kawo mutum gidansu, ya nemi ‘ya'yansu, yana neman ‘ya'yansu da sunan ma'aikacin gidan ne, ya nemi matan shi da sunan direbanta ne? Mutane nawa suke wannan al'amuran suke faruwa? Amma Annabi Yusuf da ya fada cikin wannan jarabawan ya ce ma'azallah, Allah Ubangiji ya kare ni daga sharrin shaitan. Kuma ya nuna cewa yin haka yaudara ne, yin haka zalunci ne, yin haka butulci ne. Saboda haka ya ce innahu la yuflihu zalimun, Allah Maɗaukakin sarki baya taɓa ba wa maha'inci azzalimi mai butulci, baya taɓa ba shi nasara a duk inda ya shiga, a duk inda ya fita. Ta ya za a yi mutum ya yi haka? Mutum ya ɗauko ka, yana biyan ka albashi, yana kyautata maka, ya maka wannan, ya maka wancan, amma bayan baya nan ka ha'ince shi ga iyalinsa, ka ha'ince shi ga 'ya'yan shi. Duk macen da ta yi haka, ta shiga da direbanta ko wani ma'aikacinta ta neme shi, to babu shakka ba ta cikin salihan bayi. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mata salihai, mutanen kirki, su ne qanitatun, masu yawan ibada, hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, suna kiyaye kansu a yayin da mazajensu ba sa nan, suna kiyaye dukiyar mazajensu a yayin da mazajensu ba ta nan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma'anar hadith yake cewa almar'atu salihatu hiya allati idza nazarta ilaiha asarratka, wa idza amartaha ata'atka, wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa maliha. Mace ta gari ta kirki ita ce in mijinta baya nan za ta kare kanta da mutuncinta, mace ce mai yawan ɗa'a da ibada da bauta wa Allah. Sannan in mijinta ya tafiya za ta kare kanta daga shigo da wani mutum na haram ya sadu da ita, kuma ta kare dukiyan wannan mutumin. Jama'a, zan dakata a nan saboda gushewar lokaci da ya shigowar lokaci. In Allah ya dawo da mu nan gaba, insha Allah tabaraka ta'ala, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.